Hi guys, sannunmu kowa da kowa, barkanmu da wannan lokacin. A yau dai nesa ta zo kusa, nesa nan da muke ta magana ta zo kusa. A kwanakin baya mun yi magana akan KYC kamfaninmu da muke ƙirƙira, wanda muka ce zai grow up ga mutane gaba ɗaya. Akwai mutanen da zai taimaka sosai sosai da sosai. Akwai kuma features da muka sa musu wanda za su taimaki kowa da kowa, sannan kuma za ka iya samun kuɗi ta cikin shi. So yau dai Allah ya yi komai da muke ƙoƙarin magana a kan shi mun kai ƙarshen shi. In ba ku manta ba, a kwanakin baya mun yi sanarwa a TikTok account ɗinmu na cewa mun ci 80% a aikin shi. So a yanzu Allah ya yi mun cimma wato kaso 93 a ciki. Abin da ya rage mana kaso 7. Kaso 7 kuma za mu yi shi ne step by step. Okay? So kamar yadda kuka sani cewa wannan kamfanin mun ƙirƙire shi ne domin abubuwa guda uku, wanda idan mun shige su za ku iya ganin su a ciki. So amma dai kafin nan, me ake nufi da KYC? Idan ka ji an ce ana nufi ana KYC, ma'ana know your customer. Okay? So shine fassarar KYC, knowing your customer. So sanin waye customer ka da kuma sanin customer akai. Kada ku yi tunanin a ce KYC ku yi tunanin kawai kamar wato irin gurare can daban yake, irin su upgrading da sauransu na bankuna da dai menene. Okay? Eh, ana nufin hakan, amma asalin fassarar shi kun ji yadda take. So a yau dai sunan kamfanin mu kamar yadda kuka sani KYC Update. KYC Update. So duk wani abin da ya shafi hidimar KYC muna saka shi a ciki, ko in ce mun yi adding ɗin abin nan ɗin shi a ciki, feature ɗin a ciki. Sannan a kwanakin baya, ko in ce zuwa yanzu, mun yi sanarwa a cikin TikTok na cewa muna ba da aiki wanda idan ka yi za a biya ka a cikin shi, wanda har muka yi sanarwa akan abubuwa a kan su. So let's say dai bari mu shiga cikin application ɗin domin ku gani gabaki ɗaya. Akwai application da muka ƙirƙirar mai, akwai kuma website da muka haɗa mai gabaki ɗaya duka dai. Wannan website ɗin website ne wanda zai baka dama za ka iya shiga shi ta URL link kenan ka tura, sannan kuma mun ƙirƙirar mai application wanda za ka iya ɗauko shi, wanda ba da jimawa ba insha Allahu za mu ɗora a Play Store, wanda zai baku damar da za ku iya samun access da kuma wannan wato kamfanin namu ta hanyar Play Store. Okay? So bari mu shiga cikin wato abun nan browser. Kamar yadda kuke gani cewa idan ka shiga cikin browser ka, zan aje muku link ɗin a ƙasan description ɗin bidiyon nan. Idan a TikTok ka same shi kuma, zan aje muku link ɗin a can saman bio ɗinmu. Idan kuma hallau baka same shi ba a ciki, zaka iya mana magana mu tura maka link ɗin domin ka je ka sassaita da abin da kake so ka yi. Wannan wato website ɗin da kuke gani, wannan shine application ɗin da muka ƙirƙiran mai. Amma da farko bari mu fara shiga ta URL, wato ma'ana link ɗin, ta hanyar link. Kai tsaye abin da za mu yi, za mu yi searching ɗin KYC. Kamar yadda kuke gani, wannan link ɗin, wato URL ɗin nan ya bayyana, kycupdate.com.ng. So kai tsaye abin da za ka yi searching kenan, kana yin searching kyc.com.ng ɗin nan, so kai tsaye za ku ga wato website ɗin ya yi showing a farko, ya shiga kamar yadda kuke gani haka. So kamar yadda na sanar da ku cewa wannan kamfani ne kamar yadda muka ƙirƙire shi, to dole yana da buƙatar wato AI wanda zai bamu damar mu yi aiki da shi. So mun yi encrypting ɗin kaya sosai, wanda ko da ba ma online a ciki za a iya sanar da kai, za ku iya magana, sannan ka samu amsar abin da kake nema, ba ma dole sai mun zo mun baka amsa ba. Okay? So idan kuka shiga yanzu za ku ga mun ce we provide quality services for designing. So ba iya designing ba ne, marketing. So idan muka jira kuma kaɗan, bayan sakan 4 zuwa 5, sell course, muna saida kwasa-kwasai duk a ciki. So sannan kuma muna yin all KYC, kowane irin KYC. Sanin kanku ne cewa a yanzu akwai KYC ɗin da ake yi, wanda kusan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka buɗe wannan wato kamfanin a cikin wato manhajar mu. So akwai abun nan wani bidiyo wannan ɗin da na yi muku na cewa Turawa suna ba da aiki a yi musu kuma su biya ku in dollars, kuma dandanan za ka samu kuɗi sosai a cikin wannan hidimar baki ɗaya. Sai dai duk da akwai cuta, akwai scamming. So a ƙarƙashin hakan ya sa muka ƙirƙiri wannan wato manhajar tamu ta KYC Update, KYC Company. So amma kamar yadda kuka gani, mun ƙirƙire shi ne nan da abubuwa guda uku: na farko ba da aiki, na biyu premium course, na uku kuma all agency services kamar su onboarding da dai sauransu, buƙatar BVN, national ID card, sannan kuma a maka license na national ID card, visa da wane ne da sauransu, sannan kuma a saida maka biometric, duk ana yin wannan abun. Live za ku yi magana, za a turo muku abun ku duk inda kuke so. Kamar yadda muka sani cewa bari mu fara akan project na farko baki ɗaya.
Project na farko dai, kafin mu je kan shi, ina sanar da ku cewa wannan AI ɗin namu, wato chat ɗinmu, AI ɗinmu wanda ke bada satar amsa akan koda ba ma nan kenan, wato wanda zai baku amsa akan shi. Za ku ga kuna shiga kawai zai ce "Customer support, how we can help you?" Za ku iya taimako ko kuna da tambaya ne, so ko kuma za ka ce wani abu akai. So za mu iya cewa "I have question." Kai tsaye kana dannawa, AI ɗinmu zai baka amsar akan abin da kake so, menene kake son ka sani. So kun gani, ga nan kana mai tambaya akan about KYC company, about KYC, okay, about KYC update. Za ka iya tambaye shi haka, ko kuma akan knowing admin, ko duk dai tambayar da baka gane mata ba, za ka iya tambayar wannan AI ɗin, da kuma duk wani error da ka samu wanda ba dole sai ka gan mu ba, shi ɗin zai iya wato cike ma abubuwan. Okay, so idan muka gefa haka, yanzu ba shi ya kawo mu ba, amma kana so kai tsaye zaka danna shi nan, zaka tado shi completely. So amma yanzu za mu yi magana ne akan abubuwan nan guda uku. Abubuwan nan guda uku kowane za mu muku bayani step by step ɗin shi, sannan za mu dawo mu muku bidiyo dalla dalla, daban daban, kowane mai zaman kanshi. So a yanzu dai za mu muku bidiyo ne in general gabaki ɗaya. So ban san ya wani adadin lokaci bidiyon zai ɗauka ba, amma dai zan muku bayani komai dalla dalla a cikin shi. Kamar yadda kuke gani a nan guraren shine wato give job. Wannan give job ɗin da kuke gani a wurin bada aiki ne complete. Idan kana so ka bada aiki ko kana da wani aiki da zaka iya badawa online wanda kake so ka bamu shi, so zaka iya yi mana magana ta nan guraren. Kai tsaye kana shigowa zaka yi magana a ciki. Duk inda ka samu wannan bidiyon, ko da baka da number mu, kana shiga ta nan guraren zaka yi mana magana nan, ka danna kamar give job ɗin nan. Kana ganin ya zo haka, zai ce ka sa sunanka, last name ɗinka, email ɗinka, phone number ɗinka, ka yi selecting ɗin country da kake, shikenan kawai. Idan aikin da zaka bada wanda ya shafi KYC ne, wa'inda sai an baka bayanai, misali wanda sai an baka irin su login da komai da komai, ka je ka testing, so dole sai ka sa mana wannan ID ɗin naka, wato document ɗin da muke magana. Za ka ɗauki hotonka live proof, za ka ɗauki wato national card ɗinka ko kuma wani abu naka ko BVN ɗinka, duk za ka iya posting ɗinsa a cikin nan gurin. So kai tsaye misali yanzu mu ɗauka a yanzu haka za mu ce mu bari mu cike. Kai tsaye za mu zo mu cike yanzu, mu sa Aliyu misali, mu sa Aliyu, sai nan mu sa Usman. Kamar yadda kuke gani haka nan, kamar ni kenan zan bada aiki, ma'ana ina so zan bada aiki a cikin wannan abun. So kai tsaye zan zo in sa email ɗina nan, misali zan sa email ɗina, mu sa sai in sa misali KYC update namu kenan. Sai nan mu zo nan mu sa number wayan mu 0h1, okay, ba nan bane, in sako ƙasa, 0h1 37 81 81 sai 23. Sai mu zo nan mu selecting ɗin country da muke, misali muna Najeriya, za mu selecting ɗin Najeriya. So kamar yadda kuka sani cewa idan aiki zaka bada normal, ba buƙatar dole sai ka cike wa'innan, domin zai iya wucewa kai tsaye. Kawai abin da aka mana submit. Kana danna submit, kai tsaye za su yi redirecting ɗinka zuwa WhatsApp ɗinmu. Kamar yadda kuke gani haka, za su tura maka wannan message ɗin wanda muna danna shi za ka ga za ka ce "I have complete KYC from KYC company, I have if you, I follow you from KYC company," kamar yadda dai kake gani haka. So kai tsaye mu can za mu samu announcing a wato cikin email ɗinmu, sannan kuma za mu samu sanarwa a nan guraren, sannan za mu duba bayanan da ka cike. Idan ka yi eligible akan komai, ka cike su daidai, so za mu duba. Kar kai tunanin wai dan baka sa hotonka ba, ba za a iya gano ka ba. Ko me kuka yi mana putting a can, za mu gansa direct, za mu gan shi. Okay, so nan kai tsaye za ka zo ka magana akan aikin da kake son ka bada. Misali ina so in bada aiki kaza, ko ina so in bada aiki kaza. So ina so in bada aiki kamar misali akan wani abu haka, wani project naka da kake so, amma misali kana so a ƙirƙirar ma website, ko ina zan bada aiki, ina son a ƙirƙirar mun website wanda ya kama kaza. Kamar misali zan iya cewa ina so a ƙirƙirar mun, ko da Turanci za ka iya magana, ina so a ƙirƙirar mun website. So za ka iya faɗin wani website kake so a ƙirƙirar ma duk a nan ciki. Ya danganta da wani kalar website ne, VTU website ne kake so a ƙirƙirar ma, kowane dai kake buƙata, wani irin website kai, ko menene da ka sani na hidimar online, za ka iya mana magana a nan. Maybe idan muna da damar da za mu iya maka shi, za mu maka shi. Kowane aiki kake ganin ya gagare ka a online, so za ka iya mana shi magana. Sannan haka zalika, abu na biyu na wannan bada aikin da za a yi shine, abu na biyu, idan kana hidimar kai kuma tsakaninka da Turawan, kana hidimar ka da su, misali kamar yanzu nan kun ga na yi magana akan yadda za ka bada aikinka. So wannan shine yadda za ka bada aiki. Mu kuma muna gani, za mu yi maka responding, muna maka responding, insha Allahu komai zai yi daidai. Za mu yi magana da kai within a moment, za mu yi magana da kai, mu ji me ra'ayinka, mu ji menene maganganunka, sannan mu yi ƙoƙari mu cike maka su. Sai mu dawo baya kamar yanzu haka.
Sai mu dawo gabaki ɗaya baya. Haka zalika, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin members wanda suka kasance members ɗinmu ne, wanda client ɗinmu wanda muke ba aiki, misali na turawa nan su yi su, wani ya scamming ɗinka ko kuma wani yana ƙoƙarin scamming ɗinka, ka shiga cikin kewa abin nan group job give job ɗin nan, ka kwafi link ɗin ka bashi shi. Misali, mun shiga cikin wato wannan KYC give job ɗin nan, misali yanzu yadda muke haka, za ka kwafi wannan URL ɗin da kake gani haka, ka kwafe shi, sai ka tura mai ya cike shi. Idan har ya cike shi, za ka iya mana magana direct ka ce ka tura ma wani link ɗin nan, saboda haka zai cike shi, mu duba maka bayanan da ya cike. Idan daidai ne, so za mu gaya maka gabaki ɗaya. Idan har mutumin da za ka ba wato proof ɗinka ne ko proof of komai naka, details ɗinka. So da ya cike nan guraren, insha Allahu komai ya yi daidai. Yana cike duka bayanan nan, so nan za mu gani. Idan ma ya cike wani abu ba daidai ba, duk za mu gani gabaki ɗaya, za mu sanar da kai idan scam ne ko ba scam ba ne ba. Sai abu na biyu shine wato yanda za ku samu kuɗi da wannan wato website ɗin. Na san har yanzu kuna ana magana ne akan wato samun kuɗi. Yanzu nan mun yi magana akan yadda za ka ba da aiki ne a maka shi gabaki ɗaya. So sai idan ka sako ƙasa, kai scrolling zuwa down, za ku ga feature ɗin abubuwa da muke yi nan, da kuma yanayin yadda za mu riƙa contacting ɗinku da sauransu, da kuma bayanai akan mu, da kuma abin nan sauransu gabaki ɗaya. Wa'innan su ne wato kan project ɗin da za mu yi aiki a kansu. Kamar yadda kuke gani a nan kuma shine guraren da muke posting ɗin ayyuka. Idan kuka duba nan, za ku ga mun ce "We need Bybit account which have a post my ads." So sannan kuma nan "We needed Alipay account verified." Idan kuka ga an yi haka, wa'innan su muke sakowa a farko. Idan kuka ga sun shigo a farko wa'innan, su wa'innan kamar ba su sauyawa ne. Ko da yaushe ka sami irin su kake da su, ka yi mana magana direct, instant za mu abin nan duba ta domin mu ga wani abu. Kai tsaye abin da za ka yi, baka buƙatar ka tambaye mu ya za ka ba da, ya za ka yi wannan, domin kwanakin baya a application ɗin wani ya biyo mu ya maganar ya zai ya ba da aikin ko ya zai komai. Yanzu ba a buƙatar wannan shi ma. Kai tsaye abin da za ka yi, misali za mu sai da wato Alipay, muna da Alipay account, za mu shiga kan Alipay ɗin nan, kana dannawa kawai live za ka ga duk posting ɗin aikin da muka yi, za ku gan shi a nan sama ya fito. So yanzu nan za ku ga muna magana akan Alipay, "We need Alipay account", okay. Za ku ga mun yi magana akan wani Alipay account. Idan ma baka san mece ce Alipay account ba, za ka yi magana, za ka gani a nan. Sannan kuma za ka ga farashin ta, price rate ɗinta ga yanan, za ku gani ta samu star guda biyar, sannan kuma ta kuɗinta ya kasance 14,000 in dai kana da ita verified, za kuma a baka su. Saboda haka kada ku wani ɓata lokaci a kai, hanya ce wadda za ka samu kuɗi sosai, ko account nawa gare ka za a saye su. Sannan haka zalika nan guraren za ku ga mun yi magana all mail vi, muna buƙatar wato email wanda ya kasance kowane kalar email ne, amma in zaka buɗe ta ya kasance da email ne ba number waya ba. Sai kuma muna accepting, ana accepting ɗin kowace country kamar da kuke gani, ga sauransu nan, ga abin da ba mu buƙata nan, ga kuma live wato checking ɗinmu nan zai iya ɗaukar mu up to 3 hours haka. Sai nan guraren idan baka san ya zaka register ba, kai tsaye zaka danna wannan how to register. Idan kuma kana da ita, zaka ce get verified. Mu ɗauka yanzu how to register ɗin nan, kai tsaye muna dannawa zai kai mu YouTube channel yanda ake register ta completely, ba a buƙatar sai ka yi wani abu. Bari mu shiga ku gani. Kai tsaye nan kana shiga za su nuna maka yadda zaka register Alipay account ɗin. Kawai mu abin da muke buƙata, bayan an yi, ka turo mana ita kawai verified ɗin da sauranta da komai da komai. Sai nan guraren kuma idan ka riga ka gama ni get verified ka same ta, za ka yi mana magana haka. So a nan da kai mana magana haka, first haka, sai kai sanarwa akan cewa wane ina da Alipay account, ga ta nan ta sayarwa ko menene, ko ya kai mana, za mu samu response, za mu yi maka responding very soon ba tare da wani ɓata lokaci ba akai. So abu na biyu kenan. Sai abu na uku wanda za ku sani, kamar yadda kuke gani haka a nan guraren, misali za mu koma akan kowane post namu iri ɗaya ne. Idan muka duba nan za mu ga "We need Bybit account". So za ku ga muna magana akan Bybit account ɗin wadda take da mecece, ga nan ga bayananta nan, post my ads. Me ake nufi da wannan Bybit ɗin ma, in kana so ka san me ake yi da ita post my ads ɗin, ga nan. Sai kuma rate ɗinta shi ma ga nan, ita kuma ₦15,000, live payment within 3 hours. Sai kuma nan za mu yi which P2P trade, ga ta nan wadda kuke gani available wane ne. So ita ma yanda zaka register ta ga nan, yanda zaka verify ɗin kana ita shi ma nan zaka latsa direct za mu yi wato abun nan da kai. Idan kuma kana da wani issues ko kuma baka gani sosai, mun ƙirƙiri yanda zaka iya wato ƙara keyboard ɗin. Kai tsaye zaka danna wani tambarin A ɗin nan, zaka ga ya fito maka gurare gare kamar haka. Zaka danna kan babban A ɗin nan, so yana komawa zaka ga ta koma ƙatuwa rubutun. Idan muka bar shi haka, za ku ga ya koma ƙarami, wannan tsaka-tsakiya, wannan kuma za ku ga ya koma babba misali haka. Sai kuma idan kana so kai posting ɗin comment, zaka zo ka yi. Nan kuma idan kana so ka tura ma wani wannan bayanan namu, kai tsaye zaka zo ka danna kan nan guraren, wato share kenan, za su nuna inda zaka tura WhatsApp, Facebook ko kuma Telegram ko wane ne, duk zaka bayani a nan guraren. Shine yanda tsarin yake.
So in za ka tura ma wani direct, kana tura mai wannan project ɗin, zai shiga ya gani, zai cike, shi ma a biya shi, ya yi mana bayani kamar yadda kuka yi, shi ma a biya shi. Sannan haka zalika, wannan shine maganar mu ta ƙarshe akan fannin give job da kuma ba da aiki da kuma yin aiki a biya ka. Wato kenan yin aiki a biya ka da kuma ba da aiki. Wannan hanya ce wadda sosai za ku samu kuɗi da ita ta cikin wannan website ɗin. Kuma da ni za ku yi magana, ba batun scamming a cikin wannan hidimar. A yanzu haka mun ƙaro tsare-tsare masu kyau, masu inganci, wanda insha Allahu za su yi abun nan ɗinku a kai. Okay? Saboda haka da kun je kun buɗe kun yi komai, za ku yi sanar da ni. Sannan duk wani posting da muka yi nan za ku gan shi a nan guraren. Idan kuka yi scroll down, za ku ga ƙarin bayani akan mu, project ɗinmu, da kuma me ake important of KYC, ga kuma sauran document of wane ne, ga kuma sauransu nan. So duk su ne a nan guraren. Sai abu na biyu da ya kamata ku sani a cikin wannan al'amarin. Abu na biyu shine premium course. Menene premium course? Premium course ma'ana irin kwasa-kwasai wanda ake saidawa, su ma dai yalai course ne mai zaman kanshi. Wanda shi ma idan ka ga ba course ɗin da ya maka a ra'ayin nan guraren, za ka iya mana magana ta hanyar give job. Ina buƙatar course wanda ya yi adadi kama kaza duk a cikin nan, za ku iya mana magana, shi ma za mu yi muku wato responding, sannan kuma za mu yi muku course ɗin insha Allah. Ko ba mu da shi, muna da members sama da mutum 500 wa'inda za su yi wato access da irin aikin nan, za mu ba su su yi muku kuma a biya ku ko a ba ku aikin ku ko kuma a ba ku course ɗinku. Okay, so yanda tsarin ne yake kenan. Sai tsarin wato abin da ya shafi wannan kenan, shiga premium course ɗin. Idan muka shiga premium course kamar yadda kuke gani haka, za ku ga premium course ya ƙunshi abubuwa daban-daban, ga kwasa-kwasai nan waɗanda muke saidawa su ma a ciki. Ya tsarin premium course yake? Idan aka ce premium course, ma'ana course wanda yake na musamman, an keɓance shi ne bisa kawai kai kaɗai ɗin, ma'ana wanda ya saye shi ya kasance shi kaɗai zai samu access da shi kamar yadda kuka sani a baya. Okay, so shi mai tsarin shi kawai wannan. Misali yanzu CPA marketing, wannan CPA marketing ɗin na san wasu da dama sun san me ake da CPA marketing. Kamar yadda in ma ba ku sani ba, ga bayanan shi nan, mun ɗan fara introducing akan shi, sai kuma muka bar shi a nan. Ga farashin shi 8,000, sai enrolling now in zaka siya. Sai kuma wannan bidiyo na biyu, koyon hacking a sauƙaƙe, wato ma'ana da za ka koya da Termux ɗinka da Android ɗinka duk a ciki. Za ku gan shi, shi ma ga nan za ka iya enrolling ɗin shi, ga kuma domin abubuwan yin shi za ku ga mun yi bayani akan shi. Ga na uku nan har izuwa web development, shi kuma ga abin da za a koya maka yadda za ka ƙirƙiri wato abubuwa kamar irin su wa'innan, har da su wato wannan irin website ɗin da muke da shi a yanzu haka. So duk za a koya maka su domin kai ma ka fara saida kaya a cikin ka. Ya danganta da me kake saidawa. Idan ya kasance kana saida product ne na shopping haka, kamar ku masu shaguna wanda kuke saida kayayyaki da sauransu, za mu yi ƙirƙirar muku website manhaja irin wannan. So duk za mu yi ƙirƙirar muku da ita. Sai kuma abu na huɗu wanda ya kamata ku sani, kun ga ga yana access wane ne. Sai abu na huɗu, ga yana na biyar, za ku ga yana boosting YouTube channel, wato boosting ɗin shi ya samu viewers sosai da sauran, ayi promoting ɗin shi ya yi growing up. So za ka iya samu wato a cikin wannan, shi ma za ka iya enrolling ɗin course ɗin, ga yanan. Yanda enrolling ɗin course ɗin yake duk za ku iya yi, ga yanan clone any website da dai sauransu duka a cikin wannan wato website ɗin da kuke gani haka. Sai abu na uku wanda ya kamata ku sani shine akwai tsarin wato tsarin kuma wa'inda aka yi ma Turawa, inda su ma za su iya sayayya ta online ɗin gabaki ɗaya ta hanyar wannan abun, wanda in dollars ne aikin shi, kuma za a yi wato abun ɗin shi, payment ɗin shi zai kasance in dollars ne. So amma yanzu muna magana ne in naira akan mutane. Kamar yadda kuka gani a nan, in ka shigo ƙarshen ƙasa za ku ga project, ga aiki nan wa'inda su kuma ga su nan kuɗin su, ga me abin da za a ƙirƙirar maka $50, ga abin da za a yi maka shi ma nan, ga kuma su nan. Kowane aiki da kake ganin za ka iya zuwa a maka shi ka fara biya a ciki. Kamar yadda kuke gani haka, so za ku iya zuwa nan ma ku yi purchasing kuma lafiya lau, ba ku da matsala a nan. Sai abu na huɗu da ya kamata ku sani shine idan fa ya kasance dare ya yi, shi ma baka da buƙatar wannan hasken, za ka iya zuwa ka danna wajen nan, za su canza maka tsarin zuwa wato night mode. So duk za ka iya zuwa duk ka cike wannan, ka riga a hankali ka yi abun nan ɗinka da kake so. Sannan kana searching ɗin project, za ka iya zuwa wurin search ɗin nan kamar yadda kuke gani haka, ka yi searching. Sannan nan kuma wato za ku ga abun nan namu, ga project ɗin nan, ga feature, ga pricing, ga sauransu, duka kowane za ku iya shiga. Wannan shine misali project ɗinmu. So whatever, a yanzu haka mun gama bayani akan wannan. Sai abu na biyu, abu na uku, wannan premium course ɗin yanda za ku yi purchase ɗin shi, kamar yadda kuka sani ne cewa kai tsaye abin da za ka yi, misali zan sai course ɗin CPA marketing ɗin nan Wanda zai riƙa kawo mu kuɗi ta hanyar link. Kai za mu danna enroll now. Kana danna enrolling, zai yi directing ɗinka zuwa inda zaka biya. Zaka saka sunanka, misali nan gurin zan sa Aliyu, sai in sa nan Ibrahim. Okay, Ibrahim, sai in sa email ɗinmu, misali KYC X, sai in sa lambar wayar mu kamar yanzu haka 0H1 0H1 76 48 48 21. Okay, sai in sa haka. Ga adadin kuɗin da zaka tura nan. In ka tura ba haka ba, dawo maka da su zamu yi kai tsaye. Dole sai ka tura adadin hakan. Kai tsaye zaka danna payment, za a dawo maka da kuɗin ka ne. Kana danna payment ɗinka, so shikenan. In ka sa saɓanin hakan, 8,000 misali akan project ɗin, so za a dawo maka da su in suka wuce haka gaskiya. Saboda haka ku yi abin a tsari, domin tsari ne wanda yana da payment gateway sosai, payment gateway ne mai secure sosai. So za ka iya biya ta hanyar katinka, lambobin katinka, za ka iya biya ta hanyar transfer, za ka iya biya ta hanyar banki, za ka iya biya ta hanyar USSD, wato ma'ana ta USD, za ka iya biya ta hanyar Visa, za ka iya biya ta hanyar Opay. Amma yawanci most of them abin da muka yi amfani da shi with pay with transfer ko kuma card ɗin nan. So misali in kana da kati, kar ka damu da wai Opay ne ko waye zai ɗauka, kowane ne, kai tsaye kana sa nan kai payment, za su yi approving ɗinka. Yanda tsarin yake kenan. So mun ƙara wucewa. Tsarin bank transfer shine wanda ya fi kasancewa a yi ku yi amfani da shi, domin misali shi kun ga tsarin bank transfer bai cika ba da wuya ba. Okay, kamar yadda kuka sani na faɗi muku. Sai mu sa nan guraren. So za mu danna pay, muna ƙara danna pay, za mu ce bank transfer na biyun nan kenan. Kana danna bank transfer, za su baka account number da za ka tura ma kuɗi. Ga bank name ɗin nan da za ka gani, za ku gani gashi nan bank name, sai kawai ka tura musu. Bankin tsarin Wema ne kamar yadda kuka sani cewa ko Paystack da sauransu ne, duk Paystack da irin dai abin payment gateway ɗin irin su Bet ne da sauransu. So duka yanda wannan ɗin yake nan, za ka je kai payment a bank name ɗin nan, ga account number nan. Kar ka damu, kana sawa. Misali yanzu zan je in sa, misali zan yi copy kamar yanzu haka. Bayan na yi copy, zan je in ce misali zan shiga banki na, in ce zan tura kuɗi kamar yadda kuke gani haka. Misali za su yi min direct bayanan wane ne zan je in tura musu kuɗi. Ina zuwa zan tura, kawai na yi payment a ciki misali. So in dai ka bi bankin Titan ne, bankin Titan, za ka iya zuwa ka tura musu kuɗi. Za su iya baka Wema sometime, za kuma su iya baka wannan. In kuma ka ga bai ma ba, za ka iya sa changing payment method. Kana sa changing payment method, ka yi amfani da wanda kake so nan guraren kenan. Payment ɗin, payment with Opay, so za ka iya yi. Za kuma ka iya ƙara dawowa cikin wannan ɗinka ka tura mata kawai. Za kana da minti 28. So yanda tsarin course yake kenan a cikin wannan abun. Sai mu cancelling yanzu, muna yin cancelling mu dawo baya. Sai kuma abu na uku wanda za ku sani a nan shine wato all agency service ɗin nan. All agency service, kamar yadda kuka sani ne, wato za ku ga abubuwan da ake yi a nan guraren. Za ku ga wannan names tagging, wato personal activities, personal action names da sauransu, da sauran kumbo da waye, duka gabaki ɗaya 350,000. Za a haɗa maka kayan BVN ne da kayan national ID card completely, da user da biometric da computer da sauransu, duka za a haɗa maka su a cikin wannan farashin. Duka za a haɗa maka su domin ka samu abin nan da ita. Sai kuma abu na biyu, BVN da kyamara da wane ne, duk ga nan bayanan. So za ka iya shiga get more ɗin nan domin ka ga iya bayanan abubuwan da za a yi aka yi abin nan a cikinsu ake postawa. So abubuwan da yasa suka yi tsadan nan haka duk za ka iya gani. 135,000 za a haɗa maka komai da komai da ka sani na BVN, haja hada wato da user da abun nan, da kuma yanda su ma za su fara biyan ka. Wannan yin BVN ɗin shi ma ana biyan mutum. So kai tsaye da kun yi wa mutum BVN ɗaya, za a biya ku kuma za a muku user taku mai zaman kanta. Sai abu na huɗu, ku duba ku gani, za ku ga nan all agency service, ma'ana za a ba ku damar da za ku iya onboarding na sauransu irin Zenith, FCMB Bank, kowane Wema Bank, wannan normal bank ne kamar yadda kuke gani. Shi kuma ga agency whitelist kamar yadda kuke gani. Shi kuma irin su Opay as ambassador, a baka irin Opay ɗin na ambassador da sauransu, a baka dai wani damar da zaka iya, wato ka samu shiriya daga kamfanin da suke da alaƙa da abun, wanda kai ma zaka iya yin aiki da manhajar su a fara biyan ka, ka fara samun kuɗi da su. Ma'ana kamar kana da 'yar tugufa irin su, kana buƙatar Opay ambassador, ko kana so ka zama Opay agent whitelist da sauransu, ko Moniepoint agent, duk a cikin wannan abubuwan za ka iya yin achieving ɗinsu. So yanda tsarin nan yake kenan. Sai abu na uku da ya kamata ku sani a cikin wannan abun nan ɗin kenan. Like bari mu ɗan rufe gurin nan. Okay, so fine. Sai abu na uku, kamar yadda kuke gani haka, shi kuma tsarin shi 5,000 ne. Za ku ga ga nan So duk abin da kake so a ciki za ka iya cikewa. Sai kuma abu na uku, in kana buƙatar POS terminal. So medium POS terminal tana kamawa 22,000 kenan in kana buƙatar ta domin ajiye ta a kamfaninka ko a ofis ɗinka ko a kuma shop ɗinka, shagonka ko gurin dai saida abubuwa, wasu abubuwa naka. So za ka iya zuwa kawai ka danna get now, za ka samu access da mu. Sai about computer access, kana buƙatar kayan kwamfuta, wasu bayanai ne, wasu kayayyaki ne kake buƙata, so duk za ka iya zuwa nan ka yi contacting ɗinmu, ka sanar da mu, so za mu iya saida muku. Wato ma'ana all computer accessories gaba ɗaya, duk wani tools, kayayyakinta wanda ake aiki da su. So wannan shine tsari na uku a cikin wato wannan kamfanin namu kenan. Sai kuma wato tsari na huɗu. Ina fatan kowa ya fahimce ni a wannan abun. So na yi abun step by step ne domin ku fahimta. Sai tsari na huɗu, ko in ce ko tsari na huɗu, akwai wani tsari da za ku ga an sa pricing plan. So za ku ga an sa we offer tools wane ne to increase more website ko traffic ko wasu abubuwa, increasing ɗin wani business naka. So wannan da kuke gani, ma'ana idan kana so ka zama members ɗinmu waɗanda suke buƙatar su zama suna harƙalla da Turawa, suna samun kuɗi da su. Kun gane? So shi ma nan za ka zo. Misali nan guraren kamar yadda kuke gani haka, wannan shine hanyar da za ka iya wato samun wannan da mu kenan. Misali kana so ka zama members ɗin cikin kamfanin nan, kamar yadda na ce muku give job ɗin nan, idan aka ba da aikin da ya fi ƙarfin mu ko wanda ba irin namu ba ne, so idan kana ɗaya daga cikin, ko kuma wanda ba mu da lokacin shi, idan kana ɗaya daga cikin members plans ɗin nan da kuke gani, so za mu iya baka aikin. Akwai group daban da muka ware waɗanda suke sunan agent ɗinmu ne kawai, wato members ɗinmu waɗanda suke purchasing premium members kenan. So kamar yadda kuke gani haka, za ku ga idan da dala ne za a biya ga kuɗin, inda naira ne ga kuɗin. Wannan matakin level 1 kenan, za ka samu access da mu, sannan kuma za mu haɗa ka da project guda biyu waɗanda za ka yi focusing a kansu, wanda kuma project guda biyun nan za su iya kawo maka kuɗi. Kun gane? Za su iya kawo muku kuɗi a ciki wannan abu na ɗin kenan. Sai abu na biyu, wanda ƙila ma a project ɗaya idan muka haɗa ka da wanda za ku yi da shi, muka koya maka hidimar a project ɗaya, za ka iya mai da linkin wannan sau uku. Wannan da kuke gani za ka iya mai da linkin ta sau uku. Sai abu na biyu da kuke gani a nan shine wato standard, wato abun nan standard premium standard plan. Shine za mu haɗa ka kai one user kenan, za mu haɗa ka da mutum ɗaya, sannan kuma mu baka project guda uku, za mu baka advertiser team. Misali za mu haɗa ka da wato group kenan, advertiser team, ko in ce za mu haɗa ka da wato wanda zai abin yanda za ka tallata kayanka, wanda zai tallata ma, misali advertiser kenan. Za mu haɗa ka da members ɗinmu, advertisers ɗinmu. Sai abu na huɗu, za ku ga akwai advance, wanda shi kuma 30,000 ne. Za ku ga an sa one user, sannan unlimited project. Project ne wanda duk wanda ya zo mana za mu iya baka shi a nan cikin wannan plan ɗin. Sannan za mu haɗa ka da advisor guda 20, wato ma'ana waɗanda suke wakilanka a cikin group. Ma'ana za mu haɗa ka da group waɗanda suke hidimar only KYC ɗin ne kawai, mutum 20 wanda za ku yi harƙalla da su. Sai kuma za ku ga nan complete status da kuma email support. Za mu haɗa ka da email ɗinmu kuma wannan domin contacting ɗin abubuwa daban-daban. Za mu kuma samu responding ɗinka, wato ko da wane lokaci kai mana magana za mu yi replying ɗinka in moment, ba kamar ya sauran yanda ayyuka suke ga mutane ba. Sai nan kuma one user, za mu haɗa ka da mutum ɗaya again, sannan kuma unlimited aiki. Wannan wanda za ku yi ta business da shi kenan, za mu haɗa ka da shi kenan, ma'ana bature ɗaya. Sai kuma unlimited project. So za mu haɗa ka da wanda muka tabbatar da shi, muka yi yarjejeniya, muka tabbatar da shi, duk a nan ciki da kuke gani. Wanda muka tabbatar da shi ba scam ba ne, da shi za mu haɗa ka. Kamar yadda yasa kuka ga yawanci muna sa one ɗin nan, one user, one user. Kun gane? Sai abu na uku, za mu haɗa ka da, kamar yadda kuke gani a nan, za mu haɗa ka da ambassador team ɗinmu, wato ma'ana advisor team. Za mu haɗa ka da group mutum 50 a cikin shi da dai sauransu baki ɗaya kamar yadda kuke gani haka plan. Wannan plan ɗin ya fi da za ku iya shi ya kamata ka yi. In ka cike shi lafiya lau, za ka iya samun full control a kan mu, ko me za ka iya yi a ciki. Sai kuma idan masu buƙatar su ɗauko application ɗinmu, kai tsaye kuna dannawa nan zai ba ku damar da za ku je ku yi downloading ɗin shi. Sai kuma nan kana buƙatar ka samu access da Telegram bot ɗinmu. Yayin Telegram ake a yanzu, shi yasa muka ƙirƙiri Telegram bot, shi ma za ka iya zuwa ka yi wato abun nan ɗinmu. Sai kuma nan ka ga policy ɗin KYC, in kana so ka ga policy ɗin su, privacy policy, duk za ku ga bayanan ga su nan da sauransu duka akan abin da ya shafi KYC. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, sannan kuma da fatan za ku taya mu sharing kamar yadda muka sani cewa dama members ɗinmu suna taya mu sharing akan abubuwa daban-daban, sannan kuma muna jin daɗin wato yanayin da kuke ba mu goyon baya.
So duka duka anan za mu dakata da ku, sai kuma idan mun haɗu da ku a darasi na gaba. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu, ga sunan URL ɗin nan, kycupdate.com.ng. Kana yin searching a Opera za ka gan shi. So duk wani aiki da kake ƙoƙarin za ku yi da sauransu, duk za ku iya mana magana ta hanyar cikin wannan kamfanin. Sannan da Allah ku taya mu sharing da sauransu. Sannan ku bibiyi social media mu, YouTube channel ɗin mai suna Hausa Tech, da kuma wato abin nan ɗinmu, account ɗinmu na TikTok mai suna Hausa Tech shi ma dai again, da kuma Facebook ɗinmu mai suna wato Abubakar Nasir. Okay, so like mun gode duka duka da kasancewa da goyon bayan mu da kuka bada. A nan za mu dakata da ku, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba, a bidiyon mu na gaba akan KYC company. Za mu bi step by step mu ƙara yi muku bayani akai kowane project da aikin shi. So Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya taya mu jagora da mu da ku baki ɗaya. Sannan kada ku manta, duk mutum ɗaya ya yi sharing ɗin wannan zuwa mutum 50. Za mu duba mu gani akan abubuwa daban-daban domin mu ƙara muku improving ɗin wasu skills ɗin wanda za su ba da damar da za a iya samun kuɗi da su. So akwai tsarin da nake son ƙara shigo mana da shi wanda za a mutane kuma ku ƙara amfanuwa da shi a cikin wannan KYC company ɗin. So na gode, sai idan mun haɗu da ku a next video. Na gode.